Don aka zo ana wasan kura da gwani na duk da ni a fargaba ko ban da ni. To yanzu jama'a ku taya ni murna. Mun sha. Jama'a mun sha. Allah ya taimake mu. Gaskiya ta yi rana ta. Muslim Muslim government ta ɗau position. Ko ba ku da labari? Bola Ahmad Tinubu, kotun kolin Najeriya ta ce daidai yake. Muslim Muslim ta zauna ko kuma har yanzu da ɗarɗar? To wa za mu yi wa yabo? Wa za mu gode wa? To ya ku 'yan siyasa, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Mu riƙe gaskiya. In karatu za mu yi, mu yi na gaskiya. Kuma yanzu ni dai ina nan ina ta ƙara yaban Allah, ina gode masa. Kuma gwani na Ahmad Bola Tinubu a Muslim Muslim flag bearer na APC nan. To, ina taya ka murna, shugaban ƙasa. Allah ya taimake ka. Allah bai baka kunya ba. Allah ya hayar da kai. Amma da mu da kai mun sha wuya. Don fargaba ba daɗi. Ko kafin a yanke shari'a ba mu ɗarɗar ba. To wa ya taimake mu? To mai girma shugaban ƙasa, karanta aya gaba. Alla tushriku bihi shay'a.
وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce mu kyautatawa mahaifanmu. Don Allah jama'a, kowa ya kyautatawa gyatumarsa da mahaifinsa. Kar ka zamanto sami abin duniya ka ƙi dangi. Mu namu ya ci, namu ya ci shari'a. Mu zuwa al'ummar musulmi. Da wanda mu ma ya mana kara ya biyo mu, muna cikin farin ciki. Haka ne? To, mai girma shugaban ƙasa, kar ka manta dangi, kar ka manta mu. Wallahi saboda musuluncin da Allah ya sa da shi ka fito muka yarda da kai. Allah ya ba mu nasara mu da kai duka. Allah ya tsare wannan gwamnati. Wabil walidaini ihsana, musulmin kirki ya kyautata wa gyatumarsa, ya kyautata wa mahaifinsa. Islam a gaba ya ce me?
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق، نحن نرزقكم وإياهم.
Duk wanda ya shiga cultism ya ce a kashe jirajirai za a yi kuɗi. Duk wanda ya ce kada a yi aure, rashin 'ya'ya ne zai sa ya hole. Maganarsa magana banza ce, ta saba wa Allah. Masu zubar da ciki, wayansu sun samu ta ɗan ana ce sun samu 'yan kwababba na ƙauye. To yanzu ga wayansu 'yan kasuwanmu nan sun lalace. Wai rana ɗaya wai sai su ce wai sun ƙara wa siga, wai ta zama 50,000. Ka je ma'aikatar siga baka ji ƙarin ba. 63. Kuna mitin, kuna mitin, kuna cutar 'yan uwanku. Kuna mitin, kuna cutar 'yan uwanku. A inda kuke zuwa kuna mitin, ba ku san Allah na kallon ku ba. Mu noma shinkafa, mu noma masara, ku saro, ku zo ku kulle, ku hana mutane ci. Wallahi idan ka ji kasuwa ta ƙone kana mamaki, to da dalili. Ko ba dalili? Ya za ku ringa cutan mu? Ya za ku ringa cutan mu? Ko kuna tsammani idan wuya ta yi wuya ba za a ce Allah ya isa ba? To idan aka ce Allah ya isa, ina za ku shiga? To jama'a, kar mu garaje, ku daina. Wallahi Allah baya son a cuci bayinsa. Ya za ku zo ku ringa kashe mutane a gida? Mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ka yi alkawari ga Ma'aikata ka ce wata ɗaya, rana fa ba ta ƙarya. Gwamnati, alkawarin nan fa kar ku yi da wasa. Wa aufu bil ahad.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya gaya wa musulmi, mu kuma mu musulmi ne. Ahmad Bola Tinubu musulmi ne. To Allah Ubangijinmu ya ce wa aufu bil ahad, al'ummar musulmi ku cika alkawari. Wannan alkawarin da mutum zai ɗauka, innal ahada, lalle alkawari, kana mas'ula, ya kasance abin da za a yi tambaya ne akai ranar lahira. Allah ka mana hisaban yasira. Jama'a, wa'azi na gyara. Ni a gani na, ma'aikatar shari'a a Najeriya ta fara canza salo, halinsu ya fara kyau. Ni a gani na sun bambanta da kwanakin baya. Wanda ba sa son karɓan kuɗi su canja shari'a su zama 'yan wuta, an samu ƙadin filjanna sun fara yawa. Amma dai muna nan muna fi. Allah ka yawaita mutan kirki a ma'aikatar shari'a a Najeriya da Maka da Madina da Masar da Ingila. Ana zaton wuta a makera, sai ga ta a masaka. Jama'a, Allah sakawa General Muhammadu Buhari da alheri. Aka zo aka yi wawa ido a Najeriya, wai an ɗauko Ingila an bata kwangila ta yi kaza, ya ta zo ba a yi ba. Da ta zo ba a yi ba, sai aka ce ba za a biya kuɗi ba. Ba ƙira mai zai ci gawayi. Sai suka ce to wai kullum kwanan tunda ba a yi ba, kwana ɗaya suna bin Najeriya miliyan kaza na dala, kwana biyu miliyan kaza, kwana biyu miliyan kaza. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya. Najeriya ta ce ba mu yadda ba, dai waccan cutar ta da ba ta ishe ku ba, yanzu ba za mu yadda ba. Ta ai gaskiya ai ta Allah ce. Da aka damfara su a kota a Ingila, aka dinga sabata juyata. Satin nan Najeriya ta ci shari'a. Haka ne ko ba haka ba? Sai da aka ce su dawo mana da dala ta Amerika biliyan nawa? Biliyan 11 da ɗigo kaza. Da za a haɗa ta da naira da suka mana cuku-cuku, sai mun samu tiriliyan kaza. To kai General Muhammadu Buhari, muna maka addu'a, Allah ya fi wurin da aka yi a gidanka ba da yadda ka ba. Allah ya fi maka. So kuma wanda suka cuce ka san da kana mulki, Allah ya sa su tuba. Kuma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, gashi nan Allah ya maka kyauta, an kawo sabon kuɗi, ka rasa inda za ka yi ka samu kuɗi saboda an bar ƙasa fanko, in ji wasu. Amma ku kuka san yadda abu yake, da ku da kuka kama da wanda suka tafi. Masu kama sun ce an bar gwamnati fanko. Ba mu ji na wayanda suka tafi ba, watakila za su ce a mun bar sauran kuɗi, wannan naku ne, bai shafe mu ba. Sai dai mun san an yi kokawar, mu talaka mu muke jin jiki. To Allah ka mana gata. To wannan kuɗi da aka kawo, muna taya shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu murna. Cutar Ingila an dawo da kuɗi gida. Allah ya sa kasi ɓatan nono a ƙirjin budurwa. Yawa, domin an taɓa dawo da wani kuɗi da azzalumai suka sata zamanin Buhari, har yanzu mu dai ba labari. Mako da labarin, to ni ne dai ban sani ba, ko na faɗa abin da ban sani ba, to ni ban san inda wancan kuɗin suka yi ba. To wannan dai Allah ya sa yanda suka zo, mu ma talakawa za mu shaida a gonakinmu da gyaran hanyoyinmu da asibitocinmu da zaman lafiyar ƙasarmu, a sanya a tsaro sosai. To wancan mutum da aka kama shi aka kai su Denmark, Aka ce su dawo Najeriya su kashe musulmi. To wasu sun tuba, ciki akwai wani washi Adamu. Zan faɗa muku garin da yake ba, amma na san garin. Ya dawo gida ya ce ya ga sharrin kafirai. A baka kuɗi a ce koma ka kashe uwarka da ubanka da danginka, banda baturewa zai wannan. To Allah ka keɓo bayi. Jama'a, lokaci ya yi kuma cikin da magana, amma lokaci da yawa. Allah ya ba mu iko lokacin da za a zo a sake dalla-dalla, amma yau muna cike da murna, mun ci shari'a. Muslim, Muslim. Duk mutumin da yake cikin gwamnatin Muslim Muslim, to kai halin Islam. Kar a cuci jama'a, kar a yi kabilanci. Wayanda aka zo aka ɗauko ku aka ce ku zo ku sha miya, ku ba musulmin ba, ba ku goyi bayan Islam ɗin ba, tausayin musulunci ya ce riƙe nan, to kar ku ce za ku yaƙi musulunci, kar ku ce. Ko kuma in ka sha ƙasa a siyasa, yau gawa da ne, gobe gawa ne, ko ba haka ba? An taɓa lokacin da PDP ce gwamnatin Najeriya, yanzu fa? To lokacin da PDP take kai, an san APC za ta zo ta ci ne? Yanzu ba ta ci ba ne. To ana wani munafunci a ɓoye, wai ana so a samu masu ragon jini a ce a yi zanga-zanga a karmarar rabo. Allah ya kiyaye mu. Allah ka rushe zanga-zanga. Allah ka tona wa zanga-zanga asiri. Gwamnati, kar ku yadda da zanga-zanga. 'Yan Najeriya, kar mu yadda da zanga-zanga. Yanzu da zanga-zanga ne muka ci shari'a? Da zanga-zanga muka ci zaɓe? Da zanga-zanga aka rantsar da zaɓe? To Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya saka wa alƙalan kirki da alheri. Allah ya ƙara wa 'yan sandan kirki albarka. Allah ya ƙara wa SS ɗin kirki albarka. Muna roƙo 'yan majalisa a je a duba dokokin zaɓe, a san yadda za a yi wajen lissafin zaɓe, don akwai wayansu miyagun tsofaffin sojoji masu rijiyoyin man sata, sai su je su ringa ba da kuɗi suna neman tsohon soja, tsohon soja mara albarka. Sai an zo zaɓe sai su je su zauna ɗakin da za a ƙidaya, sai su cewa mutanen INEC, ko ka yi ƙarya ko a kashe ka. Idan mu talakawa muka ji kishin kishin ana haka, kuna jin gwamnati bata sani ba? Kuna jin 'yan majalisa ba sani ba? To a gyara wannan gurin. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.